Yanzu mun zo wajen da ake sana'ar wandon Kano, wanda aka fi sani sunansa kenan wandon Kano saboda ɗan Kano ne, amma an fi saninsa da wandon kamun ƙafa. Shi ne wandon da ake sa shi a hau doki lafiya lau, kuma yana da zane a ƙarƙashinsa, ƙafar da jikinsa. Da mutanen da yawanci da shi suke amfani, sana'ar mutane ce da sosai, don akwai sarkin Kano ma da aka yi da aka ce yana ɗinkin ƙafar wando ya siyar ya sai ragon da zai yi layya. Ba da nisa ba, shekarun da ba su kai 100 ba an yi shi a Kano. To wannan wandon Kano wando ne da yake mai faɗi. Dama wandunan wajen guda uku ne ko abin nan ana kira. Akwai wandon Kano, shine kamun ƙafa. Akwai buje, duk buje ne dama wandunan, amma akwai wanda ake kiransa malashi, akwai kuma ana wanda ake kiransa balas. Oh, sorry. Ana kiransa malashi, ana kiransa balas. Waɗannan wanduna idan kai buɗe hannunka haka, misali yadda na buɗe rigata, ya kai tsawon faɗin babban rigar nan, faɗinsa. Kuma baya da gaba, baya da baya, duk inda aka sa shi gaba ne. Akwai ƙofar ta zuge a gaba, akwai ƙofar ta zuge a baya. Don shi da hannu ma ake sa ta zuge saboda wadatar wurin da za a sa ta zugen. Baya kuma da aljihu a gefe da gefensa. Wannan wando shi ake kira wandon Kano, kuma irinsa marar abin nan wanda baya da hantsa shine malashi, wanda za a ga mutan fada suna sa shi, tsakiyarsa yana nema ya lashe ƙasa, shi ake kira malashi. Hatta sarakuna suna sa irin wannan wandunan. To inda ake yin wannan wandon kamun ƙafar wanda ake yin masa aiki da rumi, nan muka zo, nan za ku ga abubuwan da ake yi, yanda ake yin sa da sauransu.
Wannan wanduna kala-kala ne. Akwai yanzu da ake wannan da akwai dogwaye kamar irin wanda za a dinga yawo da shi haka, ba sai an za a hau doki ba ko. Wannan kuma shine babba wanda ake ce mai babban wando. Akwai kuma ƙarami wanda shi adon shi bai kai wannan ba. Kamar yanzu wannan gashi an gama shi amma kuma ba a haɗa shi ba tunda aikin keke ne, nan da keke za a haɗa shi. Ita sana'a hannu tana da albarka sosai, tana taimaka min sosai, ta taimako ta taimaka mini ma har wasu ma su amfana da ita, don mutane da yawa za ka iya ma ɗinkawa, haɗawa ka rarraba a ɗinka ma, sai dai kawai a kawo maka ka haɗa. Yara ƙanana, manya ma za su zo su karɓa, ka ba su su rarraba kuma su samu alkhairi a cikinta. Ya danganta da irin saurin mutum. Wani ma in babba ne, wani bai fi a sati ma ba zai iya haɗa shi. Idan kuma ƙarami ne ma, bai fi kwana 2, kwana 3 ba za a haɗa shi. Da farko in mutum ya samu shadda, za a yanka a fitar, sannan za a sa da keke kamar wannan za a saka. In aka yanka za a bi shi da keke a ɗinka, sannan kuma za a zo sannan a zana.
Idan aka zana gurin zanen, za a zo a dinga bi da ɗinki. Bayan an bi gurin zanen da ɗinki, idan da ja za a fara, kamar wannan ƙafar, ita ka gani da kaga da ja za a fara. In aka fara da ja, sannan za a sa mata wannan ruwan goro, shi za a fasa tsakiya da shi. Za a saka kore a nan gefe, za a saka baƙi. Sannan kuma za a zo a saka wannan kalolin zaren a ciki. Ya danganta da irin kalar zaren da kake so ya fito a aikin mai kyau.
Wannan sana'a tamu mun gaje ta ne tun asali, tunda mun tashi mun ga iyayenmu da kakanninmu suna wannan sana'o'i. Mu ma da Allah ya sa muka tashi sun koya mana, kuma mun riƙe ta bisa kyakkyawar kulawa. Kuma sana'an nan ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Mun samu rufin asiri sosai mai tarin yawa a ciki, saboda a cikinta abubuwa duk abin da ka sa a gaba na buƙatu na rayuwa, cikin hukuncin Allah ana iya yi. Don haka wannan sai dai godiyar Allah. Kuma ita wannan sana'a, asalin abin da ake kiran wandon, ana kiransa wandon Kano, wanda asali ya samo a wasu garuruwan da dama, ko da ike kowane gari akwai irin yadda suke kiransa, amma asali dai fitaccen suna wandon Kano ake ce masa, kuma wasu suna kiransa kamun ƙafa. Don haka duk wanda aka kira shi da shi duk sunansa ne. Kuma ana amfani da shi ne wajen, wasu suna amfani da shi a ado zuwa gidan sarki da bikin sallah da waye, wasu kuma sai za su hau doki suke amfani da shi. Don haka duk wanda mutum ya yi amfani da shi akan haka, dan dai ana yin sa ne bisa ado na al'ada na sarauta. To wannan shine irin kaɗan daga cikin amfanin wannan wando da kuka ga muna ɗinka. Kuma ba ma nan jihar Kano ba, wasu arewacin Najeriya da wasu ƙasashe ma duk ana siyan sa ana tafiya da shi, saboda wasu guraren duk ba sa iya ɗinkin wannan. Amma cikin hukuncin Allah ana zuwa a karɓa a gurinmu, ko a kawo mana ɗinki, ko kuma mu ɗinka a sayar a tafi da shi guraren da ba mu taɓa zato ba ma, duk Allah yana kai shi wannan wuri. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Alhamdulillah.